Maslahan nan ya zama mana ɗagutu kenan, mai ta rusa nassoshi saboda sunan maslaha. In kana kasawa ko rauni, wannan uzuri ne kila, amma kuma kai faɗa da wanda su ba su kasan ba, to ya zama wani abu daban. Allah ya ƙara mana tsoron shi da fahimtar addini. Daga ƙarshe Malam Shaikhul Fauzan hafizahullah yake cewa li'annahum lam yaqsuru fi bayani hadha ad-din wa ta'silihi. Sahabbai ba su gaza ba wurin bayanin wannan addinin da tushen shi, ba su gaza ba, sun gama mana bayanin komai. Sannan ya ce wa nafi al-bidi wa shawa'ib allati ulhiqat bihi, kore biɗa aiki ne na sahabbai duka, da kuma waɗannan abubuwan da aka jiggina shi wanda yake na ruɗani cikin addini, aka haɗa shi cikin addini, duk sahabai sun kawar mana da shi. Wajaddaduhu wa waddahuhu rahimahumullah, sun jaddada mana addini, sun fito mana da shi fili, Allah ya rahamshe su gaba ɗaya. Malam ya ce daga ƙarshe, ƙauluhu faqallidhum wastarih. Sheikhul Barbahari ya ce kawai yi koyi da su ka huta. Wannan fa ita ce salafiya, wannan ɗan jumlan nan kawai. Faqallidhum wastarih, ka yi koyi da su kawai ka huta, babu wani ɗaga hankali, yadda suka yi ka yi. Yanzu karatun da muka yi da ku cikin Bukhari a maganan yanayin kiran sallah, hadisi wanda yake lafiyayye, kai kama ce silsila zahabiyya inda Bukhari, silsila zahabiyya, wanda isnadin hadisin in zan iya tunawa, wato Abdullahi bin Yusuf ne ya ba al-Imam al-Bukhari labari cewa ya ji daga Malik, Maliku ya ji daga wa? Daga Nafi'u, Nafi'u ya ji daga wa? Daga Abdullahi dan Umar. Ce Abdullahi dan Umar ya yi kiran sallah ya ce sallu fir rihal, sallu fir rihal. Sahaban annabi ne sallallahu. Bayan da ya idar da sallah ya ce haka nan annabi sallallahu alaihi yake, ya daga abin zuwa ga annabi sallallahu. Kaga isnadin gashi kana iya cewa ali ba shi da yawa, ba nazil bane, gashi kuma isnadi mai kwari, isnadin zinare kenan a wurin al-Imam al-Bukhari. Cewa saboda ruwan sama ya zo, kiran sallah ko zancen da aka yi, kiran sallan da aka yi shine a yi sallah a gida, a yi sallah a gida, ba a ce a taho masallaci ba. Don haka wannan qallidhum wastar, ka yi koyi da su ka huta. Idan yanzu muka yi a nan masallaci, don wannan masallaci mun sha Allahu mu assasa shi akan sunna ne, tunda sunna ce ta fito da mu daga can, to ba za mu zo nan kuma mu ƙi yin sunna ba. Ai mu ba mu kan adalci ba ma. Don haka duk wani abu na sunna mu ba za mu ji kunya ba, ba za mu ji nauyi ba, ba za mu yi tsaya wani kawaici ba, za mu yi ne saboda don haka muka zo nan. To in ruwan sama ya zo za mu yi wannan kiran sallah. Me dalilin mu? Haka nan salaf suke yi, annabi sallama da sahabai. Kuma ka duba duk waɗannan da suka ruwaito sa, ai ba su ƙi ba, ai su ma suna kai, ai suna kai, sun yadda a kan shi ake. Duk da zantukan fuqaha an tattauna, wasu ka ce a halin tafiya ne, wasu haka suka ce. Tare da Abdullahi bin Umar wanda shi ya ruwaito daga darajan farko, shi ya fi fahimtan abin da ya ruwaito. Shi bai fahimci abin yadda su suka fahimta ba, cewa a halin tafiya kawai za a yi wannan. Wannan misali ne ɗaya kawai daga cikin misalai. Ka sa dukkanin mas'aloli ma qalliduhum wastarih, kawai yi koyi da su ka huta. Wannan shine da'awar salafiya, yi koyi da su ka huta. La tukallif nafsaka faqad kufit, kar ka kallafa ma kanka komai, an riga an wadatar da kai, an koyar da kai, an riga an aji addini, kai naka koyi. Shehu Usman bin Fodiyo ko a nan ƙasar namu cikin littafin shi mai suna Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa yayi bayani Yake cewa ga waɗansu kalmomi, duk alkhairin duniya da lahira suna cikin kalmomin, don ƙarancinsu ko rashin girmansu, yawansu, za ka iya rubuta su a ƙumbanka, za ka iya rubuta su a farcenka, kuma duk alkhairin duniya na ciki. Me ya buɗe da shi? Ittabi la tabtadi, sannan tawarra la tattasi. Wato ittabi, ka bi kawai, la tabtadi, kar ka ƙirƙira, kai kawai bi yadda suka tsara, suka bi yadda su suke kai ma ka tafi a haka, shikenan. Wannan me ya kai shi sauƙi? Amma waɗancan takallufi suke sa kansu, su je su ƙirƙiro wata ƙungiya, su zauna su yi ta mitin, kullum mitin akan yadda za a raya ƙungiya, kuma ba fa sunna ba fa, ba yadda za a raya sunna ba, yadda za a raya ƙungiya. Wahala wannan, su yi ta mitin yadda za su raya ɗariƙar su da shehiwa ne, su ta wahalar da kansu. Amma mu fa, ko daga ina kake, ka kawo hadisi da fahimtar musulmin farko, za mu saurare ka domin ka kawo ilimi. Al'ilmu qala Allahu qala rasuluhu, babu takallufi. Wannan shine addini na musulmi na asali. Amma yadda aka samu turuq, hanyoyi, du'atun ala abwabi jahannam, wajibi ne a tashi a gaya wa mutane su tashi fa su fasan me ya kawo su duniya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. An ce ne ka bauta ma Allah, kuma bautan nan shine tsayar da tauhidi awwalan, kafin koma menene ya shigo. Fa innaka ala haqq idza qalladtahum, kai fa akan gaskiya kake in kai koyi da su. Taqlid a nan iktida'u ke nufi, wato in kai koyi da su akan gaskiya kake. To ai salafi bai da wani damuwa, insha Allah. Duk mas'ala kawo, za mu gaya maka salaf. Duk matsala kawo, za mu gaya maka salaf. Don haka alhamdulillah, mu muna ganin ba mu ne muka ƙirƙiri addinin ba ko ƙirƙiran maganar ba, mu namu bayani ne kawai. Ƙauluhu, faɗin shi da yake cewa la tujawiz al-athar, kar ka wuce iyaka ka bar asari, ga hadisi an kawo maka ki ɗauka, wa ahlil asar, ko mutanen asar. Ai la tujawiz al hadis, in ji Fauzan, abin nufi kada ka ƙetare hadisi fa, wa ahlil hadis. Allah ka samu cikin ahlul hadis. Fa innahum alal haqq, domin su ne akan gaskiya fa. Wa humul firqatun najiya. Kun ji maganan malamai iri ɗaya ne. Ahlul hadis su ne dai firqatun najiya, su ne Ahlus sunna, su ne salafiyya, su ne duk waɗannan sunaye. Lamma su'ila al-imam Ahmad rahimahullah man humul firqatun najiya, a lokacin da aka tambayi Ahmad bin Hanbal su wane ne alfurqatun najiya, kala ya ce in lam yakunu ashabul hadisi fala adri man hum. In dai ba mutanen hadisi ba ne, Ahmad bin Hanbal ya ce ni ban san su ba, kuma ban san su ba. Masu tsira wanda annabi ya ce za su tsira ranar alkiyama, ba za su shiga wuta ba, cikin kashi 70 da wani abu, to in ba mutanen hadisi ba ne, ni ban san su ba. Saboda su suka kama hadisi, koyarwar manzo Allah sallama. To Allah muke roƙo ya datar da mu da abin da yake so kuma yadda da shi, ya samu a wannan hanya na mutanen hadisi. A nan za mu dakata insha Allah, nan muka kawo ƙarshen bayanin Sheikhul Fauzan. Insha Allah gobe za mu yi karatunmu na Sahih al-Bukhari da Fathul Bari insha Allah ta'ala. Akwai tambaya ko ƙarin bayani a taƙaice kafin mu tashi mi sallah? Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan darasi ba za mu samu kuɓutar da shi daga kuma ɓangaren ƙarancin ladabi ga ɗalibi tsakanin shi da malami ko kuma al'umman gari waɗanda suke ba karatu suka yi ba, kuma ya gani abubuwan da suke yana ganin mukhalafa daga gare su.
A ban fahimci tambayan ba sosai, cikin jumla guda me kake cewa?
Haɗa wannan darasin namu na yau da kuma ladabi da malamai suke cewa ilimi babu ladabi kamar gangan jiki ba kai, dangane da alaƙar ɗalibi da malamai.
Ina fahimci bayanin, wato wasu na cewa a ilimi babu ladabi ba daidai ba ne. To ya alaƙan wannan ladabi da kuma wannan bayanin?
Ladabi da wannan darasin namu da kuma alaƙan ɗaliban ilimi da amawan malamai, misal ko al'umman gari haka wanda suke samun mukhalafa kan irin waɗannan ababen da muke kai.
Tun da tambayar haka ne, in ka natsu da kyau, kusan bayanin ma da muka yi kenan ka cokal akan yanayin Iktida'i ɗin nan da ake magana koyi, a nan yana nufin akan abin da ka san dalilin shi. Idan da malami zai zo maka da abu da ya saba ma dalili, a kaga ba maganan ladabi, ba maganan koyi. Sai dai kamar da muka karanta yadda Abul Furaihan ya tattara fatawoyi da Shekul Fauzan ya bayar a Ta'if, ya tattaro waɗannan bayanai wuri guda, ya haɗa su a littafi guda, ya ba Shekul Fauzan ya duba na al'ajubi ba. Ai an yi wannan bayanin yaya ya kamata ɗalibi ya ma malamin shi gyara in ya ga akwai matsala. Tunda ka samu akan abu babu hujja, ka kawo dalili baka da shi misali, to kaga nan dole ne mai malami nasiha. To wannan ya ce za ka iya wurgo shi ta fuskan tambaya, fuskan tambaya gare shi domin ya tunani a kai, cewa nan da nan sai gane ya gyara. In abin Allah sauƙe bai gyara ba, to kaga nan dole ne ka same shi ɓaro-ɓaro, ka gaya mai ga yadda al'amari yake, ga yadda shi kuma muka ji ya faɗa. In dai mutum ne da yake son Allah da manzo zai gyara, amma ya hau faɗa don me za a gyara mai, to wannan kuma kaga ya daɗa nuna kanshi cewa ga irin aƙidar shi, kai ma in ka zauna nan za ka ɗauki irin wannan ɗabi'ar, za ka yi naso da ita. Don haka akwai haɗari a ce ga dalili malami ya ƙi ɗauka. To wannan kenan. Ma ɗaliban ilimi abu ne a bayyane dama. Ɗaliban ilimi za su yi mu'amala da awwaman gari. Idan su awwamai na bin taƙalidanci ne, ba su bin nassi, wanda agalabi abin da muke gani kenan. Sai ya ce mun ga ka kawo hadisi, to amma me yasa malam wani shi bai tafi a haka ba? Eh, me yasa malam wani shi bai tafi a haka ba? Kai ka fi shi fahimta ne? Kana nufin shi bai ga hadisin ba ne? Ka ga irin waɗannan ƙadiyoyi abu ne a bayyane, shi ne suke faruwa a yau, ko a kan maganan azumin nan na shida da ake yi cikin wannan wata na Shawwal. Don haka muna tunatar da 'yan uwa, in baka kammala ba, yi ƙoƙari ka kammala azuminka. Saboda yau muna 25 ga watan, ƙila kwana 4 ya rage ya tafi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai da ya gaya mana wata 29 ne. In ka yi biyu, to yi maza ka kammala ragowar huɗu. Wannan azumi ne wanda ya tabbata, hadisin Abi Ayyub al-Ansari ya inganta, Muslim ya ruwaito, Annabi sallama ya ce duk wanda ya azumci azumin Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal, wai suka ce gwaranci ne. Imam Nawawi a sharhin da yayi Masaihi Muslim ya tabbatar ba gwaranci ba ne, wani nau'i ne na larabci, kuma ya halatta ya juzu irin wannan siga. Ka karanta za ka ga bayani na al'imamin Nawawi akan ba gwaranci ba ne, ƙwarewa ne a larabci. Don haka ba a ce a ruwaito gwaranci an jingina ma annabi ba kamar yadda suke cewa. Wannan larabci ne lafiyayye, kai ne iliminka bai kai ba. Bal kazzabu bima mene, to shine yake faruwa kawai. Amma wannan hadisi ne tabbatacce ta gefen isnadin shi lafiyayye, ta gefen larabcin shi balagagge, hankalin shi kwance, ba wani iskali. Sai dai ga mai matsala shine zai ga kamar da matsala ga hadisin. A irin wannan sai ka ga mutum ya ce, to ni yanzu ko da ma ka kawo waɗannan hadisan, in ba malam wane ya gani ya yadda ya gyara ya faɗa ba, ni ba zan yadda ba. Akwai masu faɗin haka. Kaga wannan shine ma'anar taƙalidancin kenan. Su suna bin mutum ne ido rufe kawai. In ya yi musu dama su dama, in yi hagu su hagu. Wallahu almusta'an. Wannan na daga cikin abin da ya halakar da al'umma da dama, alghulu fi hubbi salihin, wuce iyaka a san bayan Allah na ƙwarai. To kaga mutum na kirki ne sai kana son shi, to akwai iyaka. In ka saki wannan son, duk inda ya kaɗa ka bi. A nan unguwan fa aka kawo bayanin wani bawan Allah, shi ya ce shi wane ko wuta zai shiga ya yadda ya bi shi a unguwan nan. Kuma wannan nan shi'a yake yi. Aka yi mai tambihi fa wannan shi'a yake karkatuwa fa ya gare ta fa. Ya ce eh, in dai wane ne ko wuta zai shiga shi ma ya yadda ya bi shi. Ka gani? Kuma yanzu maganin da ake yi duka da shi da wanan sun kama hanyar wutan, saboda gaba ɗaya sunnonin annabi sun rusa.
Ba su yi imani da sunnoni annabi ba, su shi'a suke yi kawai, da ɓatanci ga kalifofi.